Da farko za mu so mu ji da wa muke tare.
To alhamdulillah, a sunana Ibrahim Yusuf Usman, shugaban sashen wayar da kan al'umma akan harkar zaɓe da kuma yankar katin rijista na hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta a nan jihar Jigawa.
To, Malam Ibrahim, ko za mu so mu ji me ke tafe da kai?
To alhamdulillah, da farko dai gaskiya abin da ke tafe da ni shine magana ce ta wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi harkar zaɓe, har sorry, harkar yankar katin zaɓe, wanda mun fara shi tun 18 ga watan 8 2025, zango na farko kenan. Sannan muka gama kuma muka shiga kuma zango na biyu, shi kuma muka fara shi January, wato 5 ga watan January na 2025. To alhamdulillah, abin da ya kawo ni wannan karo na ƙarshe, karo shine kuma zango na uku, domin mu daɗa wayarwa da al'umma kai akan abin da ya shafi harkar zaɓe, harkar katin zaɓe. Domin me? Domin mun yi a karo na farko a gidajen rediyo da kasuwanni da makarantu, duk mun zazzagaya, mun yi bayanai akan dokoki na wannan hukumar zaɓe da ta sa na wajen karɓar kati, da inda za a karɓa, da kuma hanyar da za ka bi ka karɓa. To alhamdulillah, wannan shi ma karo na uku, kuma shi karon ƙarshe kenan, nake cewa zangon ƙarshe, zango na uku, zangon ƙarshe shine daga shi za an gama. Saboda jama'a Daga wannan an gama.
Daga wannan kenan an gama?
Saboda abin da ya kawo ni shine in faɗa wa al'ummar jihar Jigawa cewa duk mai buƙatar ya yanki katin zaɓe, to ya maza ya tafi ya yanka kafin a ce an rufe. Domin mun fara shi 11 ga watan 5 2026, kuma za mu gama 10 ga watan Julai 2026. Saboda haka hukumar zaɓe ta bata dama ta cewa za ka iya yi online. Shi ne za ka je ka yi, za ka shiga website ɗinmu, shi ne www.inecnigeria.cbr.org. Wannan shi ne website ɗinmu da za ka shiga domin ka je ka yi online registration. In ka gama kuma, so za ka zo kuma ofisoshin mafi kusa, mazaɓun da ake yanzu, za ka je a ƙarasa maka wannan registration ta hanyar ɗaukar hoton yatsunka da kuma ɗaukar hoto na fuska. Wannan shi ne abin da zai baka dama. Sannan kuma idan baka da babbar waya, za ka iya zuwa mazaɓunmu da suke a yanzu suke yin wannan katin zaɓe da kuma center da muka buɗe ta jiha, ka je da kanka su ɗau hotonka, su ɗau bayananka, su ɗau hotonka, su ɗau thumbprint ɗinka, a yi maka katin zaɓe.
Su a mazaɓun da kuka tura wakilai suke suna karɓar wani abu ne ko kyauta ne?
A'a, yanzu ma program ɗin da muka yi ɗin kenan, suke wani suke bugo waya an ce ana karɓar kuɗi, muka ce a'a, hukumar zaɓe tana yin wannan katin zaɓe kyauta ne. Duk wanda ya zo ce ka bashi kuɗi, ka yi rahoto mafi jami'an tsaro mafi kusa, amma babu wani zancen wanda ya ce a karɓi ko sisi, ba a karɓar ko sisi a wannan yankan katin zaɓe. Yankan katin zaɓe kyauta ne. Saboda haka kuma alhamdulillahi, duk kiran da muke yi ga al'umma shine don mu kiyaye irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, musamman a lunguna da saƙo na ƙauyuka da wani za su shiga. Misali, idan na san ma zai wahala jami'anmu a inda muka horar da su, zai wahala a ce yau gashi sun je suna karɓar kuɗi. Domin me? Domin mun san cewa duk abu ne wanda ya shafi akwai doka a cikinsa ko kuma hukunci a ciki. Saboda babu wani abu da za a ba a gaya musu shi a lokacin da ake horar da su akan abin da ya shafi wannan yin rijista ba. Saboda rijistar zaɓe kyauta ce.
Yanzu batun waɗanda aka yi wa na farko katin, sun fara karɓa ne ko sai nan gaba za a fara ba su?
Eh, akwai wanda ya tambaya kan wannan, nake faɗa masa cewar yanzu dai zangon farko da zango na biyu mun gama. So kati zai fito. Zan sake dawowa in faɗi ranar da za a zo a ci gaba da karɓar katin zaɓe. Amma katin zaɓe bai zama ready ba tukuna, bai zama ya zama ready ba, amma dai kwanan nan gaba kaɗan zai zama ready. Zan kuma dawo in faɗi cewa to katin zaɓe ya fito, jama'a su fito su karɓi katin zaɓen su wanda suka yi a baya.
Kira na ƙarshe fa?
Kira na ƙarshe zan yi akan al'ummar jihar Jigawa shine jama'a su fito ƙwai da kwarkwata kamar yadda suka yi a zango na farko, zango na biyu, wanda alhamdulillah jihar Jigawa ita ce ta ɗaya a Najeriya a zango na ɗaya da zango na biyu. To muna so wannan karin ma zango na uku mu sake cinye wannan kambu mu riƙe shi. Domin me? Domin ƙuri'arka ita ce 'yancinka. In ba ka da katin zaɓen nan, ba ka da yin zaɓe. Domin me? Domin hukumar zaɓe ta faɗa ta ce "No PVC, no voting." In ba ka da PVC, ba ka da voting. Saboda haka duk.
Dole ce yanzu jama'a su fito, su ƙara fitowa akan irin yadda suke da, su fito kowa izo yanke wannan katin zaɓe. Domin me? Domin ka samu ka zaɓi 'yancin wanda kake so ka zaɓa.